Atika kenan.
Na'am muguna. Muguna kenan. Ka san me yasa nake ƙara son ka? Duk inda na je ina ji ana mugu mugu, kuma kana matuƙar burgewa a ƙauyen nan, ana bala'in jin tsoron ka. Saboda duk faɗin garin nan kai ake tsoro. Ina faɗin ka ko kuma ma wani zai zo zai mun rashin kunya, ina ce ka san ko ni waye? Kamun man faɗa ta kusa da ni ta faɗa, sai in ga an watsi.
Kar fa ki sa kaina ya fashi.
Wani Irin fashi?
Bindiga.
Kai ma ka san ai gaskiya nake faɗi, ba wani bindigan da zai ƙara yi.
To ni kuma kin san me yasa nake son?
Ma in ban da abinka ai mugu sai Atika, Atika sai mugu.
Kin san in na ga wani yayi miki magana me nake ji? Ji nake yi kamar in kamo shi in dinga gunduwa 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 da naman sa.
Kai mugu na, kar ka damu. Ai bayan kai ba wani. Kai kaɗai ɗin nan ne. A ka yarda da ni, kai kaɗai ɗin nan.
Allah ya sa dai soyayya hannan.
Insha Allah har nan wajen, kar ka damu.
To shikenan.
Mugu na.
Atika na.
Kana burge ni.
Yanzu abin da za a yi, bari ki gani. Bari in ciro miki faran soyayya.
Ai ko na gode.
Na danka miki a hannu. Kai fa ki ba wani.
Ba zan ba ma wani ba, na maka alƙawari. Na gode. Kaga zan je in nuna ma umma a gida. Daman mata ma bani sako.
To.
Tana gaishe ka.
To ina amsawa.
Za ta ji, zan gaya mata.
Atika, Atika.
Raji kenan.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Cewa zaki mamaki yadda kika ga na zo kwar gidanku.
Gaskiya kam na yi mamaki.
Amma idan kika yi al'akari da wasu abubuwa, ba abun mamaki ba ne.
Haka ne.
Domin ina ganin cewar yadda Allah ya yi ki kyakkyawa ɗin nan haka, ga dogon hanci, ga ido mai kyau, ga ki fara alkyabba. Ai Ai bai kamata a ce ki tsaya a cikin ƙauyen nan kina soyayya da waɗannan munanan mutanen.
Raji kenan. Suwa kenan?
Waɗannan samarin da kike bi, Mugu da Yusuf fa. Ba kya ganin siffarsu ne?
Kai ma in ban da abinka. Wa'annan mutane ne? Kawai dai ina raka taki gona ne.
A to, ai ke ma dai kin san abin da kike ki.
Aha, na sani.
To tun da haka ne, kin gane? Saboda haka yanzu ki zo mu zauna mu yi rayuwa. Kin gane? Kina ganin duk cikin su ba wanda zai iya riƙe aure.
Gaskiya kam na ga alama kai zaka iya riƙe aure saboda ga har mata biyu.
Kin gani?
Kuma kawai na ne ina zuwa ina gani, gaskiya ina kwaɗayin gida.
To yanzu abin da nake so da ke, zaki shigo ta uku.
Ko?
Kuma ke ce zaki zama 'yan lele. Kin fi kowa.
Raji kenan, ka bani wallahi.
Ah, ai ni ma na ji kunya. Ah, to ya kika gudu? Wato Yusuf Mugu, yanzu za ku gane wane ne ni, za ku gane wane ne Raji a cikin ƙauyen nan. Zan nuna muku asalin kalata. In dai har gona ta za ku shiga, to ni ma zan shiga gonar ku, kuma za mu ga ni da kowa ya zai nasara. Za mu ga.
Waye zai nasara? Yarinya ta yadda da ni, ta amince.
Na ta zo ta fara nema na, kin san ta. Kuma ni wannan gidan naku in mutum ya zo kaman bai son tahiya wallahi. Abin ya isa.
Ai da in ya gare ki. Idan kika zo gidanmu ba na so ki tafi wallahi.
Ke kan na manci.
Me ya faru?
Da gaske ne an ka ce ke da Raji kuna soyayya yanzu? Ke hatta na ji an ce ko zai turo ne ma ko yaya ne ma?
Sakina kenan. Tsohon zance. Zance miki. Tabbas ni da Raji mun fara soyayya kuma mun nitse a soyayya, kuma soyayyan gaskiya muke. Kin ga har mun fara maganan aure.
Mene?
Tabbas.
Ke yanzu ba kya ji wa kanki tsoro yanda zaki je gidan Raji ga Raliya ga kuma Aisha a cikin gidan nan?
In bai da abinki kawa. Aiki ba mun komai a hannuna. Idan na shiga gidan nan sai na nuna ma Aliya ba ta iya komai ba. Sai na tarkata su gaba ɗaya. Ai sai na
Ce wai ke ba yanzu kin zama jan wuya kenan.
Ai baki sani ba. Gaba da gabanta ne aljani ya taka wuta.
Aljani kan ya taka wuta. Kya ga ni Aisha nan wallahi tausayi take bani. Idan kika je dai ki sassauta mata, amma Raliya tunda ta nuna yanzu ta fi ƙarfi na, kina shiga cikin gidan. Ke ma kin san abin da zaki.
Kar ki manta, ni ce fa ta uku. Ina iya haɗa kai da wannan in ware ɗaya. Ya kika gani?
A hakan ma za a yi.
Ai sai na nuna mata bata san komai ba.
Ke ina gari ina ta jin ana cewa Raji da na ce bari dai na zo na ji wa kunnuwa na da kaina.
Ina sane abin da nake yi sarai. Ina sane. Kin ga? Na'am.
Kina shiga gidan nan. Na san abin da zaki iya aikata zai mafi na malamin da ni na saki da shi wanda
Ai da mai shiru shiru. Ba tsoro bane ai. Hey.
Kyaga ni bari in tafi dan ke wallahi in kika fara bada labarurkan nan naki kaman kai ya kare.
Kar ki damu kawa, gobe ina nan zuwa gidan naku.
Ai ya kamata dan ina mata ce kwana biyu bata ganki ba.
Ki gaidan mun da ita ce gobe ina nan zuwa zan zo gaishe ta.
To sai kin zo.
Yawa na gode, sai an jima. Yawa.
Na ci alwashin yadda na ɓaro dankalin nan, duk garan da na samu sai na ɓara mai kai a cikin wa'annan garorin.
Atika, Wai ke wace irin mayaudariyar mace ce?
Me ya faru? Mayaudariya kuma?
Eh mana.
Ban gane ba.
To al'amuran naki ne na rasa ina za su je kuma a ina za su tsaya.
Me ya faru?
Abin da ya faru shine na ji labari cewar wai kuna soyayya da wannan yaro Raji.
To sai me ina soyayya da shi? Kai da mun ba zuwa kai ka same ni da wani ina soyayya ba? Eh?
To. Dama ku mata kusan dangin shedan ne. Nan kin haɗa ni da abokina, amini na, kusan ɗan uwana, hadda adda yake bi na da a guje. Da ƙyar na sha, hadda saraunuka a jikina.
Kai ka san wannan.
Yanzu kuma a waye gari wai wannan munafikin yaro kike tare da shi.
Sai me? Sai me ina son sa?
To sai kwa gaskiya, dan na san abin da baki sani ba, wahalar banza kike.
Na me?
An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, duk mun gani a idonmu kuma a kansa, kuma a yanzu ma ba ta ke yake ba, dan da idanuwan nan nawa sun gane mun abin da naki ba su gani ba.
Me kake nufi? Ban gane me kake nufi ba. Fito min fili kan mu.
To sai ki tambaye ni in gaya miki.
Me ya faru?
To abin da yake faruwa, na ga Sakina da Raji suna soyayya, kuma bayan soyayya ma na tabbatar wannan alamu da ido na ya nuna min zai wahala ba magana aure suke yi ba.
Sakina?
Kwarai ma kuwa.
Kana nufin ƙawata?
Au, sai ki kuma.
Haba, haba. Ko da idon ka yana maka gizo-gizo ne?
A ina ido na zai, ashe ko inda ido na zai yi gizo a kan shi. Oh, to gizo ne irin wanda kika nuna min kenan na kina so na ga ba haka ba.
Wato dai kana nufin Sakina da Raji ka gani ido da ido.
Kwarai ma kuwa.
Yanzu dai cin amana za ta yi min.
Kamar yadda kika zama maciyar amana ba?
To dai na gode da kawo ƙaranka. Kaga, na gode. Kaka ma bata min lokaci kuma kaka bata min rai. Sai an jima.
Alhamdulillah. To ni baƙin jinin me nake da shi a garin nan? Na bi waccan ban samu ba. Na bi waccan ban samu ba. Wannan da ta ce tana so na kuma wannan munafikin yaron ya zo ya yi dugu-dugu, ya yi kutu-kutu, yana neman ya wargaza mun dukkan al'amarina. To shi kenan. Amma ba matsala. Zan san yadda zan yi da abin da zan haɗa.
Ya aka yi ne ɗawa?
Abokina? Ai kai abokina ne.
A ina na zama abokin naka?
Wallahi abokina ne.
Yanzu ka sadu da kenan, ko?
Wallahi abokina ne kai. Ka saurare ni ka ji tukuna, ka saurare ni. Akwai bayanin da zan ma. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Allah ya wuce zuciyarka. Allah ya wuce zuciyarka. Ba ni ne abokin faɗinka ba. Wannan yaron Raji yanzu shine abokin rigimarka. Saboda ya yi duk kutukutun da zai yi, ya haɗa ƙoƙari yake ma a yanzu a ɗaura aure, wanda na san baka da labari tun da Allah ya kawo ka. To shikenan, salamun ƙaulun mu rabu rahim. Ka zo mu haɗa kai duk yadda za mu yi mu ga mun tarwatsa wannan al'amari. To shine babban nasara a tare da mu.
Kaga, na ganka fa a ƙofar gidan su yarinyar nan fa. Kai da ita fa.
Gaskiya ne wannan, tsautsayi ne ya kai ni, tsautsayi ne. Kuma in Allah da ba za a ƙara ba.
Au, to ai na zata kai ma ko ka fara zama jan wuya ne.
Akan me zan ci amanarka? Mace ta isa ta haɗa ni da kai? Wace ce mace a duk faɗin duniya, ballantana a wannan garin namu?
Ya kai kuɗi gidansu.
Tabbas.
Yanzu a ina za a same shi?
Za mu same shi ko a dandali ko kuma a gindin tsamiya inda yake laɓewa yake tare 'yan mata in sun zo wucewa.
Au, har ma 'yan mata yake tarewa?
Ƙwarai ma kuwa, aikinsa kenan.
Au, shi ba ma a kanta ma yarinya ta ya saba ba ya saba yi ba.
Ai ya daɗe yana irin wannan mugu nawa.
To shi kenan. Yau ƙarshen munafunci ya ƙare, yau ƙarshen biye-biyen 'yan mata a wajen shi ya ƙare.
Wayo, wannan canfi haka nake so nawa. Wannan danƙon zumunci Allah ya ƙara mana shi.
Je ka gaba, gani nan zuwa. Kar ma su zata ma tare muke.
To shikenan, to shikenan, shikenan.
Je ka gaba, gani nan zuwa, gani nan zuwa. Ai yaron nan sai na wasa wukan nan tukun kafin in hau kan shi.
Me yasa kike da tsoro ne haka?
Haba masoyi, ya zaka mun haka ka bani tsoro?
Ke sai ka ce ba jaruma ba? Ai ban ɗauka zaki firgita ba.
Amma me kake a saman bishiyar nan?
Ai kawai ina gurin nan ina saurare, kawai ina jira in ga wucewanki dan na san wannan hanyar wucewanki ne. Shi yasa na tsaya. In jira ki, na san inda kike zaki zo nan.
To ba gashi yanzu na zo ba.
Kina ji?
Ina jin ka.
Wai abin da nake so. Ya kai na ga mugu yana bin Yusuf da adda.
Ka san dai mugu a tunanin shi shi saurayi na ne. To Yusuf ne ya zo ya ce na so na ya kama mu a ƙofar gida muna hira. Tun daga nan yake bin shi da addawa, shi sai ya sare shi, domin duk wanda ya shiga mai gona sai ya sassaƙe shi kamar yadda ake sassaƙe rake. Shi yake ta bin shi a gari da wannan fatanya da wannan abin a kaina. Ni kuma ai da mun ba san mugun nake ba, shi ma Yusuf ɗin shi ma ba san shi nake ba. Ni kai nake so.
Kai na ji daɗi wallahi, amma kin san wani abu? Kuma gaskiya fa mugu zai aikata komai fa akan abin da yake so. Ni fa da kike gani na jarumi ne fa, bana tsoron kowa.
A da Ɗauka za ka ɗauki tsoro.
Kada mugu ya zo yana bina da adda, dan a ƙauyen nan ɓatatta za a yi, ni ma jarumi ne.
Yawwa. Yanzu kai magana Habibi.
Jarumi ne.
Haba.
A to.
Dana ɗauka za ka ɗau tsoro ka ɗaura ma ranka.
Kuma kin san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Ko lokacin ya san gaman mu da shi ba daɗi, lokacin ina soyayya da Aliya. Kawai ina kwance a gidan bishiya kawai sai ga mugu saka ya ɗauka zan ji tsoro. Yana zuwa, kai kana soyayya da yarinya abokina, da na mai wani kallo da ya kalli muka haɗa ido. Kawai ina gaya miki sai ya zube a gabana, kawai yana bani haƙuri. Kai haƙuri kaza kaza, na ce wuce ka ɓace min ka bar gurin nan, ya tafi.
Ka ce mugun daman duk a baki.
Ah, da me zai iya? Sai akwai gadon gidanmu in na sha. Kowa aka haife shi, ran da aka haife shi za a bashi. Duk girman mutum. Duk girman shi.
Don Allah. Don Allah. Hey! Masoyina, lallai na yi dace.
A ai kake jarumi ne kika samu.
Ka ce na samu jarumi, ba wani mugu yanzu. Share shi a gefe zami. Ka san me? In dai kana so na, to kuma waƙa soyayya.
Waka soyayya kike so? Yanzu zan miki waƙa mai daɗi, mai ratsa masoya, wanda idan kika ji ta, tukwicinta zuciyanki ne tukwicin. Bari in tuna. Atika, na san Atika, Atika.
Gaskiya ka burge ni, ka matuƙar burge ni wallahi.
Nagode, nagode.
Kai. Sai ji na ƙara son ka a cikin zuciya.
Na gode tawan. Na ji daɗi, na gode. Saboda haka ina zaki je yanzu ne?
Kaga Umma ce ta aike ni gidan ƙawata can. Zan je wayan kai musu saƙo.
Mu je raka ki.
To shikenan, mu je.
Ko mugu ma bana tsoron shi.
Ah, shi waye mugu?
Kai, an taɓa yi ma kaciya?
An taɓa yi ma, ina yaro.
To yanzu zan ƙara maimaita ma ita. Kwaɓe wandonka. Ke wato har wani ɓuya kike yi a bayan maƙiyina ko? Eh? Ba za ka kwaɓe wandonka ba? Ni mugu mai sa yaro gudu. Ni mugu mai sa babba gudu. Na rantse da Allah. Kiyashin ƙauyen su gayan can. Na rantse da Allah. Kiyashin ƙauyen su. Na rantse da Allah. Kiyashin ƙauyen su yaron can ma ba zan bar shi da rai ba.
Ai kin san yadda nake son ki, nake ji da ke a cikin garin nan. Babu wani a cikin garin nan wanda ya isa ya ja da ke. In gaya miki ma a taƙaice, duk wani wanda ya ce zai taba ki a cikin garin nan sai na ga bayan shi. Saboda haka ni da ke babu wanda ya isa ya raba mu.
Bayan da muka haɗu da mugun ka gudu, bayan ka yi min alwashin ba za ka taɓa guduwa ba.
Ai ke baki san me ya faru ba.
Me ya faru?
Abin da ya faru lokacin, akwai wani guru na kakan kakana.
Ah, haba.
Allah kuwa, abin da ya sa wannan gurin ban fito da shi ba yana gida. Amma abin da ya sa duk da haka na gudu, ni dai na san a lokacin in ya sari ba za ta kama ba. Amma in ya saran nan zai tarwatse ne a jikina. Ƙarshen ta abin da zai kasance zai zo ya cutar da ke ne, zai koma jikinki. Ni kuma abin da ba na so kenan wani abu ya same ki. Shi ya sa na gudu. To da na gudun aikin gaba abin da ya faru. Kin ga ba abin da ya faru ai.
Ka yi tunani gaskiya.
Ah to, kin gani?
Sai sa kake ƙara burge ni.
Ah to, kin gani?
Kake ƙara shiga zuciya na. Kai, gaskiya tunda abin haka ne, na bar zargin ka. Dama kwankwanto nike ko kai cika min baki kake.
Ya san cika miki baki ni da nake son ki a bar ƙauna na. Ina son ki. Wannan kallon firgita ne yake, Allah. Allah.
Kai ma ka sani.
Kawai sai in ji ana min soyayya tun da nake ban san me soyayya ba sai akan ki. Allah, waɗannan da kika sani ba su iya komai ba. Sai dai kawai su ta zumbura baki, wannan tana ha ba kwarkwasa ba kisisi na kawai haka.
Kaga sai yasa nake ƙara son ka, kana ƙara shiga Yana yi duk wayancan wanda suke cewa suna so na mugu kawai da bashi wannan dai kawai da bancin shi, shi kuma wancan Yusuf din kawai dai na bi shi ne dai kawai, amma duka ba abin so, duk ba su iya kalaman soyayya ba.
Kai, amma kin burge Kai, kin burge ni wallahi.
ni. Da hankali na kake.
Akwai wani kalmar soyayya da na tuna ma, bari in gaya miki ita.
Yawa, ina jin ka. Kai, sai sa kake daɗa burge ni.
Wallahi wata kalmar soyayya ne da na ji ana faɗa a wani fim da na kalla. Naji ana faɗa wai I like you ne ko I menene?
Kai, kai. Kaga, wani ke gani kamar mugu. Gwada ka riƙe yayi. Kaga ka fito.
Ba mugun bane?
Mugu bane. Gwada ka riƙe kaga fito.
Kin tabbata?
A dan tabbata.
A'a, to ai ni ma abin da yasa na zo nan na tare ki a gaba, kin gane? Ai na ɗauka shi ne. Wadala da gaske ba shi ne.
Kaga, wasa fa nake baka. Ba da gaske bane. Amma ai yanzu da ka gaya min idan ya ƙara zuwa zaka tare shi, me ya koma baya ana?
Saurara ki ji. Abin da yasa na koma bayan ki, kin gane? Ɗamarance a cikin lungu ake sa ta, ba a so kowa ya ga lokacin da ake sa ta. Yanzu idan na sa ta a nan gurin, in ya hango ta, to abin ya karye. Ina so a koma bayan, yasa na koma bayan ki na ɓoye. Amma me aka yi mugu?
Ai shine ni ma din ai abin da zan ce, me mugu mutum ne fa, namiji ne fa, kai ma mutum ne, kai ma namiji ne. To ka gani me a ciki?
Ai ki je kawai, ma haɗa an jima.
To shikenan.
Ai kawai ki je, ba matsala. Kawai ki je ki shiga cikin gidan. Ki je kawai.